Dare biyu masu hatsari, munanan dare ne wanda kowane mutum sai ya ga wannan dare. La ilaha illallah. Waɗannan wasu dare ne guda biyu wanda babu wanda ya taɓa ganin su, kuma wallahi ko kana so ko baka so sai ka gan su, ko kana so ko baka so sai ka tsinci kanka a cikin waɗannan dare guda biyu. Waɗannan dare guda biyu dare ne guda biyu wanda babu wanda ya taɓa ganin su, kamar yadda Alhassan al-Basri ya kasance yana faɗa, ya ce akwai wasu dare guda biyu wanda babu wanda ya taɓa ganin su, kuma kowa sai ya gan su. Na farko shine daren farko a cikin kabari. La ilaha illallah. Wannan dare ne wanda baka taɓa ganin tashi hankali irin ta ba. Daren da zaka buɗe idanka ka ganka a cikin kabari, daren da zaka buɗe idanka ka ji ƙaran kafan ƴan uwanka suna tafiya, kana kiran su ba sa jin ka, daren da zaka so ka tashi ba za ka iya tashi ba, daren da zaka buɗe idanka sai ka ga wasu mala'iku guda biyu a tsaye a kanka. Wannan dare ne wanda baka taɓa ganin su ba, kuma wallahi zaka gan su, kuma wallahi zaki gan su, kuma ko kana so ko baka so sai ka ga waɗannan daren. Wannan dare ne wanda kowa sai ya gansu, zaka ganka a cikin kabari. Kuma rana ne wanda idan kayi na ƙwarai zaka ga na ƙwarai, idan kayi na banza zaka yi nadama. Daren farko a kabari, mu shirya musu, ka bi Allah sai ka samu sauƙi a cikin wannan dare. Sannan dare na biyu shine, la ilaha illallah, wannan dare ne wanda kowa yake cikin tashin hankali, daren da washe garinta za a yi tashin alkiyama. La ilaha illallah. Kowa yana cikin tashin hankali, da mutumin ƙwarai da mutumin banza, wanda yake kabari da wanda yake duniya, kowa yana cikin tashin hankali. Ya san cewa za a tsayar da shi ranan da ake alkawari, ranan kiyaman nan da Allah yake cewa kowa ya ji tsoron ranar alkiyama. La uqsimu bi yawmil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawwama. Wannan daren da Allah yake magana akan ta, to wannan daren kowa yana shirin cewa washe gari za a yi ta. Me kake tunanin zaka samu a gurin Allah? Wanda yayi aikin ƙwarai yana raina aikin shi, ina ga kai da baka yi aikin ƙwarai ba? Wanda yayi sallah yana raina sallan shi, ina ga kai da baka yi sallah ba? Wanda yayi azumi yana raina azumin shi, ina ga kai da baka yi azumi ba? Wanda ya bi Allah yana raina biyayyen shi ga Allah, ina da kai da baka yi biyayya ga Allah ba? Wallahi wannan dare ne wanda kowa sai ya shiga cikin tashin hankali, kuma sai ka ganka a cikin wannan dare. Hassan al-Basri wata rana ya tsaya a gaban kabari, da ya kalla wannan kabarin sai ga wani mutumi a gefen shi, sai taɓa shi, sai ce mai: "Shin a tunaninka wannan mutumin da aka birne a cikin kabarin shi, idan da za a ɗauko shi a dawo da shi duniya, shin a tunaninka me zai aikata?" Sai ce zai ɓata rayuwar shi a gurin sallah, zai ɓata rayuwar shi a gurin azumi, zai ɓata rayuwar shi a tashi cikin dare, zai ɓata rayuwar shi a biyayya ga Allah, kuma bai saba ma Allah ba. Sai Hassan al-Basri sai ya ce mai shi lokacin shi ya riga ya ƙare, bai da daman yin waɗannan abubuwan, kai kuma kana da lokaci, saboda haka ka yi amfani da wannan lokacin tun kafin kai ma ka ƙare kamar shi. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Allahumma barik.